Masoyiyata, na zaɓi mu zo nan gurin ne domin samun cikakken farin ciki wa ke. Ke ɗin ta musamman ce, kuma ke ce abar da nake so. Wannan ne dalilin da ya sa na zaɓi in kawo ki nan gurin, domin mu ci gaba da kasancewa a cikin farin ciki na har abada, ni da ke. Domin na riga na yi alƙawarin da ke kaɗai zan rayu, idan har ba ke, babu wacce zan kasance da ita a cikin wannan duniyar.
Haƙiƙa na ji daɗin kasancewa da kai a cikin wannan yanayin. Kuma na tabbatar da cewa kana so na 100% kamar yadda nake son ka. Na fi son rayuwa da kai fiye da komai, domin kai kai kaɗai ne abin da nake kalla in ji daɗi a cikin zuciyata. Idan har na rasa ka ban san yaya zan yi ba.
Bai kamata kike kawo kalmar rabuwa a tsakaninmu ba idan har muna tare. Domin kin san rayuwata taki ce, kamar yadda rayuwarki take tawa. Ke ce burina na kowane lokaci. Amma me yasa kika fiye son faɗar kalmar rabuwa? Domin ni bana son jin wannan kalmar. Na fi so a ce in kasance tare da ke na har abada.
Idan ina tare da kai, sai in ji ni a cikin farin ciki wanda bai yi misaltuwa. Rabuwa da kai zai taɓa min rayuwata fiye da yadda kake tunani, domin da kai kaɗai ni na saba.
A bar ƙaunata kenan. Ki daina wannan kalmomin, domin hakan zai sa in ji ba daɗi a cikin zuciyata. Ni dai da ke kaɗai zan rayu, kuma ki sani cewa da ke kaɗai zan kasance a matsayin mata.
Ƙwarin gwiwa na duk ya ta'allaka ne ga kai. Wannan shine dalilin da ya sa na zaɓe ka a matsayin masoyi na har abada.
Ina son ki masoyiyata, ina matuƙar son ki.
Ni ma ina son ka masoyina, ina son ka.